Duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon suturta wai ya ce ba za ya kau ba. Ɗan uwa barin ɗagawa, don ganin ka samu baiwa, bar ganin ka zarce kowa. Mutuwa na kewayawa, babu inda ba za ta je ba, ran da duk aka zare ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa da jin kansa ya sake sada mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wat tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 20 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 16 ga watan Shawwal, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 4, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Da ana tare da Musa tun da ya riga ya gabata, mun fara karatu akan min huquqil insan, daga cikin haƙoƙin ɗan adam. Mun ji haƙƙi na farko, haƙƙul hayati, shine haƙƙin rayuwa. Ya ya kamata a musulunci a kiyaye wa ɗan adam rayuwarsa, da kuma yanda musulunci ya yi kira ga kiyaye rayuwar ɗan adam da kuma kiyaye abin da yake ransa. Mun ji wannan. Sannan haƙƙi na biyu, haƙƙul masawati wal adli, haƙƙin daidaito da kuma adalci. Wannan su ne muka tattauna a kan su satin da ya riga ya gabata a wannan ɓangare daga cikin haƙoƙin mutum. A yau insha Allah za mu shiga cikin haƙƙi na uku daga cikin haƙƙin ɗan adam, shine haƙƙul hurriya, haƙƙun ‘yanci, freedom kenan, shine hurriya. Abin da ake nufi da wannan shine musulunci addini ne na adalci, addini ne wanda yake mai tsari da kuma kyautata wa kowa daga cikin ɗan adam. Kai ba ma ɗan adam ba, har dabbobi, dukkan wasu halittu, musulunci yana kira da a kyautata musu, a tausaya musu, a mutunta su. To shi yasa ana aka kawo haƙƙul hurriya, haƙƙi daga cikin haƙƙi, ma'ana haƙƙin ‘yanci. Fa akada ala adami ikrahi ahadin ala dukuli fil islam min khilali qaulillahi ta'ala. Mala yake cewa fa akada, sai ya ƙarfafa shi Allah subhanahu wa ta'ala kenan, ala adami ikrahi ahadin, akan rashin tilastawa ɗaya daga cikin mutane, ala dukuli fil islam, akan shiga cikin musulunci, min kilali qaulillahi ta'ala, daga faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini, babu matsawa a cikin addini a ce dole sai ka shiga cikin musulunci. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. An baka mashi'a, wanda ya so ya imani, wanda ya so kuma ya kafirci. Inna a'tadna lizalimina naran ahada bihim suradiquha wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharabu wa sa'at mutafaqa. To kaga wannan shine aka ce la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini. Abin da yake shine za a yi wa mutum bayanin addinin musulunci cikin hikima, ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Ka kirawo zuwa tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau, ba ka dinga yin mutane karfa karfa da kuma yi musu faɗa da abin nan ɗinsu. Duk wanda za ka ga yana haka, to ba zai tara al'umma ba, sannan kuma za a dinga kyamatarsa, za a dinga gudunsa. Shi yasa Allah ya yabi manzansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa a walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Aka ce da ka kasance mai kaushin hali, mai kaushin zuciya, ku dinga kashewa. Ko ku sa a sale ku dinga kashewa. A to shine aka ce da ya kasance mai kaushin hali ko mai kaushin zuciya, da ba su kewaye da duk sun dare, ko ya kama gabansa. Sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahama daga Allah ka tausasa, ma'ana ka tausasa musu. Haka aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai aka ce walau kunta fawzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum, kai musu afwa, ka nema musu gafara, wa shawiruhum fil amr, ka nemi shawararsu a cikin al'amari. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan za ka yi azama wajen aikata wani abu, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa aka ce la ikraha fid din. Kama akada Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala huriyatil ijtihadi fi sha'ani dunawi. Kai saurara mana, kuna ɗauka hankalin ana karatu kuna so. Kama akada Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala huriyatil ijtihadi fi sha'ani dunawi bima fihi al-maslaha, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa akan ‘yanci na ƙoƙari a cikin sha'anin abin da ya shafi duniya, bima fihi maslaha, da abin da yake cikinsa akwai maslaha. An baka dama ka je ka yi ijtihadin duk abin da zaka yi amfani ka a duniya, kai ta kirkiro wannan ko menene zaka kirkira a cikin rayuwar duniya dan ya amfane ka. An ƙofa abu da take ba kamar addini ba ne, an kulle ƙofa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda kuka imani, kada ku wuce gaban Allah da manzansa. Ku faɗi abu ku ce Allah bai ce ba, ku faɗi abu manzan Allah bai koyi ba. To shine mutum ya wuce gaban Allah da manzansa. Ka kawo abin da Allah bai yi umarni ba, ka faɗi abin da manzan Allah bai zo da shi ya koyar a cikin shari'ar musulunci ba, to shine ka wuce gaban Allah da manzansa. Allah ya ce kar ku yi wannan, ku ji tsoron Allah. Sannan a nan ana nuna cewa an ba da ‘yanci wajen ƙoƙari a cikin sha'anin da ya shafi abin da yake na duniya wanda akwai maslaha a cikinsa. Duk abin da akwai maslaha a ciki, musulunci ya baka dama. Kamar yadda hadisin nan wanda za mu karanta yanzu, lokacin da manzo Allah ya ga sahabbansa suna haɗa abin da yake tsakanin dabino da dabino, sai ya ce da kun yi wannan, da kun yanke wannan, kun yi kaza, ai da ya amfanar, da kun yanke wannan da ya amfanar. To sai suka yi masa bayani su sahabban cewa ai ga abin da ya fi dacewa shine wanda zai ba da amfani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to antum a'lamu bi umuri dunyakum, ai ku kuka fi sani game da al'amuran duniyar. Hadisin kuwa shine ya zo a cikin hadisin Anas bin Malik da Hisham bin Urwa, daga Urwa daga Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra bi qaumin yulahiquna, ma'ana yuhalliquna. Maza Allah sallallahu ya wuce ta wajen wasu mutane suna hada dabino da dabino domin ya samu ya tsiro ya fito a amfana da shi. To da ya wuce sai maza Allah yake cewa laulam taf'alu lasaluha. Sai ya ce ai da ba ku aikata haka ba, ai da dabinon ya gyaru ya yi kyau. Faƙala sai ya ce, ƙala sai ya ce, fakaraja shisan fa marra bihim faqala sai ya ce ma li nakhlikum qalu qulta kaza wa kaza qala antum a'lamu bi umuri dunyakum. Saboda haka da aka dan samu matsalar nan da suka saba, sai aka dan samu matsala wajen dabino. To sai yake ce musu ai ku kuka fi sanin abin da ya shafi al'amarin duniya. To shine a nan Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Ai ku ne mafi sani da al'amuran duniyar ku. Malam abin da yake nuna mana a nan shine an baka haƙƙi na 'yancin abin da zaka zaɓa ya amfanar da kai a rayuwar duniya, banda addini. Addini biyayya ake, tawfiki ne, dacewa ake da abin da manzo Allah ya koyar. Ba a ƙirƙiro sabon al'amari a tuso shi a kawo shi cikin addini da sunan ka yi neman kusanci da shi ga Allah ko da sunan a za ka samu lada. Wannan shine bid'a kenan. Duk abin da za ka kawo shi a cikin addini ka ce kuma yana cikin addinin, kana ganin addini kake dan ka samu lada ka samu kusanci ga Allah, to wannan bid'a ne, an mai da shi kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Saboda haka wannan shine bid'a. Sannan abin da ya shafi wasu ba sa gane abin da ya shafi bid'a din, sai su zo ana mu'amala da su ana tattauna da su, sai su ce ai kai ma kana bid'o'i da yawa, ko jirgin sama ai bid'a ce, ko mota bid'a ce, ko waye waya da kake amfani da ita bid'a ce, ko kaga wannan ai jahilci ne. Eh, jahilci. Ai ba bid'a, bid'a a cikin addini ake magana. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah ya ce zai halicci abin da ba ku sani ba. Ma din jinsi ne na komai. Kullum gobe ma wani abu ne zai fito. Ai da ba jirgin aka zo aka yi ko tun daga keke aka zo aka yi babur aka yi mota aka yi waye jirgi, ba mu sani ba nan gaba ko za a yi abin da ya fi jirgi ko a ko da yake rocket ana yin wannan ko shi ma a harba ko cikin yan sakanni ka sadaukar da rayuwarka ko dai ka je a raye ko ka a mace ko. To shi ne wannan ci gaba ne. Tun ba a yin Obasanjo a lokacinsa ai ya yi magana cewa wannan waya salula ɗin da ake magana kowa sai ya mallake ta. Duk gidaje kowa da yaro da babba da waye ana ganin kamar ba tunda da sai wani da wani ake rikewa a wannan lokaci. Amma yanzu kowa ɗaliban ilimi da sauransu, wani yaro ya zo kamar yadda ake ba da labari, almajiri ne haka ba ce na taɓa su ko yana bara, sai aka ji waƙa wayarsa tana kiɗa. Sai mai gidan ko matar ce kuma ne ta ce ka je ka nemi abinci yaro, ka sai da wayan nan ka ci abinci, tunda har ka iya riƙe waya kuma kake zuwa kana bara. Kaga da alama ce ta wannan wayar ta yawaita a cikin al'umma, yaro da babba. Kuma yanzu za ka ga ta zama shari da yawa. Dama kuma akwai amfaninsa akwai cutarwarsa, akwai amfaninsa akwai rashin amfaninsa. Da yawa wasu ta halakar da su ko kuma suna
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
musu da lokaci a cikin abin da bai da amfani ko suna abin da bai kamata da ita ba, ita wannan waya. To kaga ita waya asali ai da manufa suka kawo ta su kafiran dan su shagaltar da kai kai musulmi, amma sai ka musuluntar da ita a matsayinka na musulmi. Duk wani abin da bature ya kawo ma asali ba dan ka amfana ba ne, dan ya cutar da kai da addinin ka ne, amma kai sai ka karɓe shi da ka musuluntar da wannan abu. In waya ce ka cika ta da tafsirai ko kai ta zuba kira'o'i ana ji, karatuka da research na addini da abin da yake ilimi na zamani boko kenan. Dan haka ka siya kana research kana karatu, kaga ta amfani ka. Ba waƙoƙi ba da comedies ko da yawa comedy abin da kake kallo kenan ban dariya. Ka san yanzu ma akwai malaman comedy ko a cikin malaman akwai su man ba an a matasa sun fi son su a zo a yi ta dariya ko a yi ta baku dariya, ba za a karanta muku hadisi ba, a yi ta kawo abubuwan dariya, mutane sun fi son wannan. Kun manta da addini da lahira, kullum duniya duniya. Ai wa'azi shine a zo wata ran a yi kuka ma, a tuna muku azabar wuta. Kamar yadda muka lokacin da muka yi tafsiri a nan na wannan shekara, aka zo maganar azaba, Duk mutane aka shiru ko an taɓo azaba wutar jahannama da waye da sauransu. To washe gari kuma da aka zo sai aka zo aljanna. Sai aka yi ta nishaɗi ko? Aka yi ta nishaɗi ana ta kafara ana waye. Saboda dama haka abin yake, wata ran a taɓo ma aljanna, wata ran a taɓo ma wuta. Sai ka zamto cikin shiri, ba kullum ana shagaltar da kai ba, ban dariya da sauransu. To yana da kyau a kiyaye wannan. To shi yasa ana aka ce antum a'lamu bi umuri dunyakum ko? Manzo Allah ya ce ai ku ne mafi sani da al'amuran duniyar ku. Da abin da ya shafi duniya ba a sa shi a cikin addini a ce wai bid'a ne dan ka sa riga mai kyau ko ka shiga mota. Dan ka shiga mota mai kira kala kala kaza da kila kala kaza, za a ce wancan lada 10 ne, wancan lada 5 ce. Ka shiga hais misali ko a ce za a baka lada 5, ko ka shiga Prado za a ce za a baka lada 20 misali. Kaga ai babu wannan ko, duk ɗaya ne. Ai akwai mawaƙin da ya yi waƙa yake cewa ai ko da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne rayuwarsu. In gida ne, gida ɗaya za ka kwanta a ciki, in ɗaki ne, ɗaki ɗaya za ka kwanta. Duk kuɗinka ba za a ce ai kai kana da kuɗi kai awa 2 a wannan ɗaki, ko awa 2 ka koma wancan ɗakin, awa 2 ka koma wancan ɗakin. Haka riga ita ma riga ƙwaya ɗaya za ka sa, ba za a ce ka sa kala 10 sai a ce ga mahaukaci misali, ya to mahaukaci ba shi da hankali. Haka hula ita ma ƙwaya ɗaya za ka sa, agogo guda ɗaya za ka sa, takalmi ƙafa biyu za ka sa. Da zarar an ga saɓanin haka za a ce wancan ya tafi ba shi da hankali. To wannan sai ka ga cewa ashe rayuwar mai sauƙi ce, sai dai bambancin kuɗi kawai. Wancan miliyan 1 aka siye shi, wannan 100,000 ce, wannan naira 50,000 ko 20. Amma dai duk sunan su hula, in hula ce, in riga ce ma sunanta riga. To al'amarin duniya baya shiga cikin addini, an gane ko? To wannan shine haƙƙin 'yanci a ɓangaren addini, an ba da 'yanci ka yi addinin da ka ga dama, shine mafita a gare ka, ko dai musulunci ko saɓaninsa, ba mai tilasta ma. In ka ga dama ka zo ka shiga musulunci fa ni'ima, abin da ake so ke. In kuma ka ce kai ba za ka yi musulunci ba, ba yanda za a yi da kai. In ka cika a haka za ka gamu da Allah subhanahu wataala, ka girbi abin da ka shuka. Haƙƙi na huɗu, haƙƙul amni, haƙƙin aminci daga cikin haƙƙoƙin mutum. Wa haza yattadihu min hirsihi ala adami tarwi'in nasi wa ikhafatihim. Yace wannan yana fitowa fili daga cikin kwaɗayinsa shi manzo sallallahu alaihi wasallam akan rashin firgita mutane da kuma tsorata su. Wannan bai halatta a musulunci. Faƙala sai ya ce la yahillu li muslimin an yurawi'a musliman. Manzo Allah yake cewa baya halatta ga musulmi da ya firgita musulmi, ya tsorata musulmi. Haƙƙi ne ka kiyaye musulmi. Saboda haka kamar yadda ake samu yara, musamman yara, duk da yanzu an samu a wayewa da kuma a su yaran kansu sun daina, ba kamar yaran da ba. Ana gobe sallah sai a yi ta harba na out ko wannan bai halatta ba, haramun ne. Ko a yi ta harba bindiga, ko a sayo yaro bindiga ya zo ya dinga firgita mutane, ai kana da kamasho akan waye ce ka buga dan abin nan. Wannan abun da har wulaƙanci ma ake yara shekaran baya ko shekara 20 da wani abu baya, sai ga mutum har a rigarsa ake sa masa, babban mutum, saboda wulaƙanci. Yana cikin tafiya sai a zo a wurga masa, sai ga mutum ya rikice yana ta tsalle saboda bai san abu ba, ba san ma ban ba a lokacin a wancan shekara. To haka kaga wannan ai bai halatta ba. Manzo Allah ya ce bai halatta ga wani musulmi ba, bai halatta ga musulmi ba ya firgita ya tsorata wani musulmi. Duk wata hanya da za ko kiran za ka yi a waya ka ci ka firgita masa, ka firgita shi, bai halatta. Duk wata hanya da za ka tsorata musulmi bai halatta. Wa ammanan nasa ala khususiyatihim. Haka manzo Allah ya amintar da mutane akan keɓantar su, kowa da irin abin da ya keɓanta da kuma iya abubuwan da ya keɓanci mutum. To shi yasa sai ki cewa inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum bainakum haram. Kaga bangarori guda uku ke. Manzo Allah yake cewa hakika jinaninku da dukiyoyinku da mutuncinku a tsakaninku haramun ne. Kaga ɓangaren abin da ya shafi jini, ba a taɓa jinin musulmi ko kafiri ma da ake zaune lafiya in ba da wani haƙƙi ba. Sannan sai ce dukiyoyin Bai halatta a ci dukiyar ɗaya daga cikin ku ba in ba da haƙƙi ba. Sannan wa a'radakum, da mutuncin shi ma a kiyaye mutuncin juna, ka a ci mutuncin juna. Haramun ne taɓa wannan abubuwa. Ka hurmati yawmikum hadha, kaman alfarma wannan rana, ita haramcin wannan rana din. Mun karanta hadisin a baya, fi shaharikum hadha, fi baladikum hadha, a cikin wannan wata naku da kuma a cikin wannan gari naku. To wannan shine haƙƙin aminci. Dole a amintar da mutane daga abin da yake tsorata su da abin da yake ba su tsoro. Mafi girman haƙƙi shine shugaba. Duk abin da mutane suke tsoronsa a kawo musu da shi, abin da yake firgita su, abin da yake sa su rashin kwanciyar hankali da nutsuwa, wajibi ne akan shugaba ya kawo da wannan. Domin ni'ima ce guda biyu manya-manya, in aka rasa a ƙasa ko a gari an rasa ni'ima. Inda Allah yake cewa, yake tuna wa Qurayshawa, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda ya ciyar da su daga yunwa sannan ya amintar da su daga tsoro. Abubuwa guda biyu shine zaman lafiyar ƙasa. Ba yunwa, sannan akwai zaman lafiya, akwai tsaro, to ƙasa ta ci gaba, ta samu zaman lafiya. Amma yadda aka ce babu tsaro ko babu abinci, ƙasa ta shiga ha'ula'i ko ba zaman lafiya kenan. Waɗannan su ne gishirin zaman rayuwa, wajen zaman rayuwa, a zauna a rayuwa, a cikin rayuwa cikin aminci da zaman lafiya. An gane ko? To wannan shine haƙƙi na aminci. Shi yasa a kamar yadda shekarun baya mukan je gidaje, kamar gidajen irin marayu ɗin nan. Aka ce marayu shine gidajen da ake ware yara ƙanana wanda ba su da iyaye. Wani yaron ma tsintarsa aka yi a bola, aka tsince shi, sai a ɗauke shi a gyara shi sai a kai shi. Wani kuma a accident iyayen suka yi, har uwar da uban duk sun mutu. In kuka je duk za su yi muku bayani. In kuna zuwa, ku dinga zuwa gidajen ku kai ziyara a yi muku bayani. Zan faɗa ne dan ya zama izina da kuma shi wanda yake da iyaye ya san ni'imar iyayensa. To muka je, in kuka je za su yi muku bayani. Wani iyayensa sun mutu a wajen accident, an rasa iyaye, bai da kowa, sai a ɗauke shi sai a kai shi irin wannan gidajen. Wani kuma tsintarsa aka yi, uwar ta haife shi ta jefar. Wani kuma a rigima ake tsakanin miji da matar, wannan ya ce ba ɗansa ba ne, wannan ya ce ɗansa, to sai a karɓa, gwamnati ta riƙe shi. To irin waɗannan yara in ka je department department, ɓangare ɓangare, ko jarirai gashi nan ana kula da su. Akwai wanda sun fara tasawa, akwai wanda sun girmama, akwai wanda ma har sun isa aure. To abin da nake so in gaya muku a nan shine, abin takaicin da ban tausayin shine, idan ka je za ga suna cikin kai amincin nan da kake, iyayenka da kake rainawa da yawa wasu suna maka magana ba ka ji, kana wulaƙanta su, ba za ka san ni'imar hakan ba sai ka ji irin wancan wajen. Za a ga shi yaro wasu suna ta kuka, su suna so su ga iyayensu ko da su ɗaya ne a rayuwarsu. Babu dama, babu su ga iyayensu ma, wannan ni'ima ce, su je ziyara gidansu ma su fita. Wasu ma sun yi aure, ta je gidan mijinta ta yi aure, in za ta zo ganin gida nan za ta zo, in auren ya mutu nan za ta zo, ba iyaye, ba gidan iyaye. To wannan yana ƙona musu, suna jin takaicin wannan a ce ba ubansu ko uwarsu. Ai gwanda wanda ma ya san iyayensa suka mutum ma ya san yana da iyaye, akwai aminci wannan, akwai zaman lafiya. Ka san iyayen naka Allah ya karɓe su ne, sabanin su waɗancan. Saboda haka iyaye, kula da iyayenku, ku mutunta su, ku girmama su. Sai ba ka da su za ka san ni'imarsu da girmansu. Idan kana zuwa irin waɗannan wajaje za ka ga abin tausayi, sai ka yi kuka da hawaye saboda tausayi in ka ji. Wasu ba ma wannan ɗin ba, gashi ba iyaye, ba san iyayensu ba, sannan kuma babu hankali kwata-kwata, rayuwa suke kawai. Ku dinga zuwa irin waɗannan za ku ga abin ban mamaki. Wani ma wanda ake ba da labari irin wannan, saboda ba hankali ma, idan ya ba haya sai ya ci, sai ya ɗauka ya cinye, ɗauka yake yana cinye, zai iya bambance wai menene mai kyau da mara kyau. Kaga wannan ni'ima ce, amincin da kake ciki da zaman lafiyar da kake ciki, ka ci gaba da tattalinta. Iyaye ka girmama su, ka mutunta su, kada ka wulaƙanta su. Ni'ima ce babba. Ko da kana da su, in ka rasa su za ka san cewa ne babban gibi, ka rasa babban gibi a rayuwa.
Saboda haka suna da mahimmanci ƙwarai da gaske. Wannan shine haƙƙi na huɗu. Haƙƙun ta'alim na biyar kenan, haƙƙin koyo. Wanda yana daga cikin abin da addinin musulunci ya zo da shi, a koyi ilimi, kada a zauna da jahilci. Sabanin yanayin rayuwa da muke ciki, musamman matasanmu ba sa karatu, wasu daga ciki galibi majority kenan ba sa zuwa. Abin takaici, za a ga wani ɓangaren abin da ya shafi addininsa bai sani ba da yawa. Qur'ani, amma Qur'ani ma misali ba a zo ma kan hadisi ba ko sira ko waye, ba zai iya karanta daga alamtar kaifa zuwa nasi, ba zai iya ba. In aka ce iya karantawa, ya karanta da kyau fa, da ka'idoji da komai. Wani fatiha ma ba zai iya ba, sai ka ji takaici in ya zo yana karanta fatiha saboda gyare-gyare. Kuma in babu fatiha babu sallah. Dole ne, wajibi ne duk musulmi mace ko namiji ya koyi fatiha, ya iya ta daga farkon ta har ƙarshen ta alal akal, in bai iya sauran surori ba kenan misali. In aka ce iya fatiha, karanta ta daidai tun daga farko har ƙarshe, domin babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ta kitab ba. La salata liman lam yaqra bi Ummul kitab, haka manzo Allah ya ce. Babu sallah ga wanda bai karanta Ummul kitab ba, fatiha kenan. Ka karanta ta daidai ake nufi. Wani zai zo ya karanta ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta, amma kuma ba daidai ba, za a ɗauka bai yi fatiha ba. To a karanta daga farkon ta har ƙarshen ta daidai. To wannan wajibi ne a musulunci, ka nemi ilimi, kada ka zauna da jahilci. Ta'rifuni qabla an ta'budu, ka san da ma kafin ka bauta mu, haka Allah ya ce, ka san Allah kafin ka bauta masa. Ba a abu akan jahilci. Shi yasa Yahudawa da wanda suke nasara, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riki abin da yake ruhban, ahbarahum malamansu, wa ruhbanahum da masu bautar su, arbaban min dunillah, kishiyoyi sabanin Allah madaukakin sarki. To su kaga Yahudu suna da ilimi, nasara akan jahilci suke abubuwansu, amma su wancan sun sani girman kai da abin da yake hassada ya hana su shiga musulunci da kuma karɓar gaskiya da ta zo musu. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, lokacin da abin da suka san shi ya zo musu suka kafirce masa. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, suka ce me yasa ba zai fito a cikin su ba, a kabilar su, a mutanen su, a al'ummar su? To sai suka kafirce dalilin wannan. Amma sun san cewa dama sun karanta a littafin su annabin ƙarshen zamani zai zo, an siffanta musu shi a cikin littafin su, da ya zo suka kafirce. Shi yasa Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, ba waɗanda aka yi fushi a gare su ba, su ne Yahudawa, suna da ilimi suka kafirce, ma'ana suka botsare. Wala dhalin, da kuma wanda suke batattu, su ne nasara, suna abubuwansu akan jahilci ba tare da ilimi ba. Shi yasa an ka karanta Qur'ani, cikin Qur'ani gaba ɗayansa daga Bakara na zuwa Nasi, za ga cike yake da magana Annabi Musa. An fi ambatansa a cikin Alƙur'ani, shine annabin da aka fi ambato a cikin Alƙur'ani. Kuma me fama yake da Yahudawa, yana ta fama da su, ya sha wahala Annabi Musa da Yahudawa, yanda suka wahal da shi, da an ce su yi kaza sai su ce in an yi wannan abun sai su kullo da wani abun. In ka karanta suratul Baqara za ka yi ta ganin wannan. Lokacin da aka samu kissa wannan bawan Allah a cikin Baqara, wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Aka ce yayin da kuka kashe rai kuka yi ta jayayya akan wanda ya kashe aka rasa. Da safe ne da aka tashi da sassafe, to sai aka gawa a bakin ƙofar gidan wani mutum. Shi asali wanda aka kashe wani mutum ne mai kuɗi, mai dukiya. To sai ya ɗauko wani yaro, tunda ba a haihuwa, ya a matsayin ɗansa yake kula da shi, yake masa komai. Shi kuma sai san zuciya da san duniya ya ce kai, bari in gama da wannan mutumin ko in hau kan dukiyar. To sai ya kashe shi da daddare. Da ya kashe shi sai ya ɗauki gawar ya je ajiye ta a bakin ƙofar maƙocinsa. To da aka tashi da safe aka ce to ha, ga gawa ne kuma ai a bakin gidan wani aka gani, to don haka shi ya kashe shi. Shi kuma ya ce wallahi ba shi ya kashe shi. Aka yi targima. To sai wasu masu hankalin cikin suka ce to ai akwai annabi a cikin mu, Annabi Musa ke, mu ɗauki wannan ƙara mu je mu danka masa ya mana hukunci. Aka ranka ya aka je wajensa. Bayan an je wajensa sai ya ce to abin da za a yanzu shine Inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara. Allah ya umarce ku da ku yanka saniya. Idan aka yanka saniya, sai a yanki wata gaba daga ciki a doki wannan mamacin, zai faɗi wanda ya yi wannan kisa. Kawai abin da aka ce musu kenan, inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara. Qalu atattakhiduna huzwa? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Suka ce zaka riƙe mu ababan izgili ne, izgili zaka yi mana, Annabi Musa? Sai ya ce ina neman tsari in kasance daga cikin jahilai, su ne masu izgili. To sai suka ce to shikenan, tunda gaskiya kake, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Sai suka ce ka roƙa mana Ubangijinka. Ka ji wulaƙanci, wai Ubangijinka wanda su kenan. Eh, ka roƙa mana Ubangijinka yubayyin lana ma hi, ya bayyana mana wace ce ita wannan saniya. Qala innahu yaqulu inna baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika. Aka ce la faridun ba tsohuwa bace wacce ta cika ta tsufa sosai, wala bikrun ba karama ba ko ya karama, awanun baina zalika tana tsaka-tsaki, ba tsohuwa ba ba ya karama ba, matashiya. Kaga an gama da wannan, da sun je sun yi shikenan. To sai suka ce qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launaha. Suka ce ka roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana menene kalar ta launin wannan abun nan din saniyar. Sai ya ce qala innahu yaqulu inna baqaratun safra'un nazirina, tana kawatar da masu kallanta. Kana kallanta ko kai yanzu in ka ga wannan sai ka tsaya abu mamaki, irin wannan kalar saniya, ka ce kai, kaga wata saniya yelwa ko yelwa mai kala kaza kaza kaza. To ba su haƙura ba, suka ce qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina. Suka ce ka roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana a cikin shanun, ai sun mana kamanceceniya, mun rasa wace irin saniya a cikin saniya, wacce ake aiki da ita aka sha gwagwarmayar aikin gona da ita, ko kuma a'a wacce take keɓance ba tabo a jikinta ba waye ko duk wannan kaga wahalwa ce. Sai suka ce ma hiya innal baqarata wa inna insha Allah la mutadu. Suka ce insha Allah za mu shiryu. To sai ya ce qala innahu yaqulu inna baqaratun la zalulun tuthiru al-ard wala tasqil haratha musallamatun la shayta fiha. Aka ce Ubangiji ya ce inna baqaratun la zalulun, ba wacce aka horar da ita bace wajen aiki da abin nan noma da sauransu. Tusiru al-ard da take ake aiki da ita wajen shuka, ko kuma tusiru al-ard, sai aka ce la shayta fiha da ƙarshe, wacce babu wata alama a jikinta ko tabo ko bugewa ko waye. Dabbar da take mai fresh a jikinta, komai ba komai ba tabo. Kaga yanzu aka cika nema an haɗa kai aiki, saniyar da ba tabo a jikinta ko wani ciwo da ya warke, la shayta fiha. Qalu al'ana jita bil haqq. Suka ce yanzu ka zo da magana gaskiya, da duk kwana-kwana kake mana ko. To da aka ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun, suka yanka ta sun kusa da su kasa abin da aka umarce su. Da suka tafi, bayan an gama gaya musu wannan sifofin saniyar, suka yi ta nema, suka yi ta nema, suka yi ta nema. Sai suka samu wani yaro maraya, suka samu wannan saniya a wajensa da kyar. Shi kuma ya tsuga musu kuɗin da ya ga dama, ya yi musu tsada, suka siyo, aka zo aka yanka ta. Kaga wannan duk ta'addi ne, ƙetare iyaka ne a cikin addini. Duk jahilci su wannan son zuciya ya kai su. Su kuma nasara da Allah ya ce wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah wa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. Saboda haka suka kirkiri wannan ruhbaniya din, wannan keɓancewar akan jahilci. An gane ko? Akan jahilci da bauta akan jahilci ba tare da ilimi ba. Wannan shine haqqu ta'alim, haƙƙin koyo. Wayayen musulmi shine yake zama da ilimi na addini da na zamani, ya fifita addininsa akan karatun zamaninsa. Ka a fifita na zamani akan me na addini. Da yawa mutane sun iya turanci a yanzu, amma ba su iya larabci. Sai dai a harba wani ko a ce larabci na minti 5 ko na minti 10 a yi hira da kai da larabci, ba za a iya ba da yawa. To ƙalubale ne a kanka, abin aiki ne, ka je ka koya, ka shiga makarantar da ake koyar larabci, lugatul Arabiya, Arabic language, a je a koya, da shi zaka san addinin ka. Eh, wanne? A an ba ka je cikin tafsiri ka karasa. Fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun ko? Eh, Qur'ani akwai daɗi ko?
A je a yi ta abin, a je a yi tafsiri. Bayan ka yi sauka, ka yi hadda, to sai a koma kuma a ɗau Jalalain, tafsirin Jalalain, sai a je a yi ta tarjama ko a fara daga Bakara a yi wani. Ai abin da ake yi kenan, in mutum ya sauka ya yi ko hadda, sai a ce to ya fara tafsiri, sai ya je ɗauko tafsirin Jalalain ya fara da shi, ya fara daga Bakara har Nasi, a fassara masa ma'anonin wannan Qur'ani din, kai ya zamto kamar masalin himari ya hamil asfara. Wani yake cewa ai wannan aya akan kafirai take ko? A to ai tana shiga cikin musulmin ma wanda yake da yawa ga Qur'ani masha Allah akan to, amma bai san kuma abin da yake cikin Qur'ani. Kaga Qur'anin ai akwai aibi har yanzu a tare da shi wannan. Eh, su din wannan da yawa za ga suna ta abubuwa, tsarki ma ba su iya ba, alola ma ba su iya ba. Kaga aibi ne, kai da kake da babban al'amari mai daraja, duk wani ilimi bayan Qur'ani zai biyo duk duniya, duk wani ilimi a duniya bai kai Qur'ani ba. To Allah ya baka baiwa da mutunci da girmama, to bai kamata har yanzu dai sai ka ƙara da kuma ilimin da bai kai wannan ba. To yawanci ɗan uwan garda ko da kolawa da sauransu, abin da yake sa su wannan shine girman kai yawanci. Ba wai na cewa suna da girman, a'a, wasu in suka yi hadda suna ganin fa kowa suna samansa, ko wani ilimi kuma za su je su koya. To shine matsalar da suke samu, suna ganin ga Qur'ani, na haddace Qur'ani gaba da baya, ko na haddace shi masha Allah, tunda ba za a ce ka haddace shi ba, wata ran kana ciki ma Fatiha ma sai ta gagare ka, ka kasa karanta. Nan ake bani labari a wanda shekarar da ta gabata ana taji abin dariya ne, mamai ne guda biyu aka zo karatu ya kakare masa, aka yi aka yi aka tuna masa ya kasa. To sai wani ya ce rukuyi. To an yi gyara, an yi gyara, ka kasa, to yi rukuyi kawai a huta. To an huta kenan ai ko? An yi gyara, an yi gyara, ya kasa wucewa. Aka ce rukuyi kawai. To ba wannan ba ne ba mafi dariyar. Shi kuma wancan an zo ana sallah, shi ma tahajjudin ne. Bayan wasu kwanaki bayan an yi wancan kadiya din, to shi kuma aka zo shi ma ya kakare, aka yi masa gyara, aka yi masa gyara, aka rikita shi da gyara a baya, sai ya ce Na aka masa gyara sai ya ce A cikin sallah ba. Wannan an yi shi a wannan shekara, labari ya zo mana, shi wanda aka yi da shi yake ba da labari. To kaga duk wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani, ko in kana ganin kai gangaren ne ka wuce a maka, to ga irin abin da yake faruwa. Ko yaushe za ka iya mantawa, za ta iya ɗaukewa haddar. An fahimta ko? To wannan shine haƙƙun ta'alim ɗin, haƙƙin koyo. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Neman ilimi farilla ne akan kowanne musulmi. Wa lafazatu muslim tashmilu rajula wal mar'ata. Lafazin da aka ce muslim yana kunsar namiji da mace, tunda sa aka yi talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. In aka zo da abu kuma a cikin musulunci ana maganan mata da maza, sai dai idan musulunci ya zo ya ce ga irin na mata ga irin na maza, to sai a bambance. Amma duk shari'a gaba ɗaya maza da mata take kira, babu bambanci. Ko sallah ma, yanda namiji sai sallah haka mace za ta yi sallah, kamar yadda muke yawan karatu a fili da komai da a zahar a yi asiranta karatu, la'asar a sirranta karatu, magariba aka zo sai a yi karatu a fili na kawai biyun farkon nan. Ita ma mace za ta yi wannan a cikin ɗakinta, ta yi ƙasa-ƙasa, tunda gidanta ne ma za ta iya yi, tunda ba wani ne zai ji ba. Haka ma isha'i nan ma za ta bayyana karatunta kamar yadda ake bayyana. An gane ko? Sannan kuma riƙe hannu shi ma duk za su ɗora hannu akan ƙirji, su ma mata za su yi, mata da maza. Wannan ke haka alola da namiji zai yi haka mace za ta yi, sallah, azumi, waye. To a nan ma sai aka ce neman ilimi wajibi ne, farilla ne akan dukkan musulmi, yana ɗaukan namiji da mace. Wamta da nisa al-ansar likaunihinna harisatin alal ilmi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi yabo Ga matan Ansarawa, matan mutanen Madina kenan, saboda kasancewarsu masu kwaɗayi akan neman ilimi, saboda su burinsu su nemi ilimi koyaushe. Inda shi yasa wata ran suka zo suka samu manzo Allah suka ce, ya ma'aikin Allah, ai maza sun tafi da iliminka da dukkanin karantarwarka, tunda suna tare da kai koyaushe. Ija Allah na yawman min nafsika na atika fihi na ta'allamu mimma allamaka Allah. Suka ce ka sanya mana rana daga karan kanka, kai zaka sa mana rana mu zo a cikin wannan rana mu koyi ilimi na daga abin da Allah ya sanar da kai, kamar yadda maza suke yi, sa mana rana. To sai ya ce ku zo rana kaza da kaza da kaza, sai ya sa musu suka zo kuma ya karantar da su. To saboda haka, saboda kwaɗayin mutanen matan Madina, shi yasa manzo Allah ya ce ni'man nisa nisa al-ansar lam yamna'uhunna al-haya'u an yatafaqqahana fi din. Madalla da mata matan mutanen Madina, kunya bata hana su ba wajen fahimta a cikin addini. Abinda ba su gane a cikin addini za su zo. Shi yasa wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi take cewa hal alal mar'ati min ghusli idza hashiya madat? Ta ce ya ma'aikin Allah, shin akwai wankan janaba akan mace in ta yi mafarki? Yasa a lokacin da na Aisha da sauransu wasu mata suka ce matan suna mafarki ne? Sai ce aina yakunu shabu min aina yakunu shabu, yaro da ake samu yayi kama da babarsa ko babansa, to daga ina kamar yake in babu wannan ma din ko? To shi yasa sai ya gaya musu yake cewa na'am idza hiya tamalat, ya ce na'am idza ra'at ma, ya ce ƙwarai ko mace za ta yi wanka in ta ga ruwa ko ta fitar da jaraba kenan, kamar yadda namiji zai yi, ita ma za ta yi wannan wanka. To kaga bata ji kunya ba, ta zo ta tambaya a matsayinta na mace. Kunya ba uzuri ba ce a cikin addini, ka ce kana jin kunya ba za ka tambaya ba, ko mace ko namiji. Maza Allah ya fi kowa tsananin kunya fiye da matar da take amaryar da aka kai ɗakin ta sabuwar amarya. Maza Allah ya fita wannan kunya. To amma abin da ya zo addini sai a bayyana shi, in ba a bayyana ya za ka gane ka fahimta? Ba a goya abubuwa a cikin addini. To shi yasa manzo Allah ya yabi matan mutanen Madina, kunya bata hana su akan su fahimci addini ba, abin da ba su sani ba suna tambaya akan wannan. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Wannan shine haƙƙi na biyar. A taƙaice haƙƙi na shida wanda za mu tsaya a kansa, kaga lokaci yayi ko? Shine haƙƙul amali, haƙƙi na aiki. In aka ce aiki, a fita a je a yi aiki, a nemi kuɗi, in aiki ne a yi, in kasuwa ce a yi. Wannan yana daga cikin abin da musulunci ya kira a kansa. Kakka zamto kana zaune kawai amalan kara zuba kake zaune kawai, baka neman kuɗi, baka zuwa inda zaka samu kwabbai ko abin da zaka samu kuɗi wanda zaka yi rayuwa da shi, wanda zaka samu abin da zai tafiyar da kai wajen rayuwarka. Lil amilil haqq fi ikhtiyari mihnati, aka ce shi mai aiki yana da haƙƙi a cikin zaɓar wannan aikin nasa. Ba sa aka sai an zaɓa, kai zaka zaɓi abin da zaka na aiki. Wa mutalabatihi bil ajri al muttafaqa ko muttafaqi alai, da kuma neman sa da zai wajen ladan da za a bashi wanda aka yi ittifaki a kansa. Kamar zan maka aiki ne, mu zo mu tattauna, dubu kaza za ka bani, ce a'a dubu kaza za a bani, har a gama a yi agreement a yadda zan maka aikin nan a dubu kaza.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Sai zo in maka, in na gama ka biya ni haƙƙi na take na. An gane ko? Wal ibda'u fil amali, da kuma farawa a cikin wannan aikin, kai kake da iko da yanci da haƙƙi ka fara aikin ko ka bari. Wa itiqanihi, da kuma kyautata shi.
Faqala nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah annabi Muhammad sallallahu yake cewa khairul kasabi kasbu, ma'ana kasbu yadil amili idza nasaha. Mafi alkhairin nema shine nema da hannun mai aiki, ko abin da zaka nemo da hannunka shine mafi alkhairin nema da a nemo a baka. Ka je kai aiki da kanka ka samu kuɗin, shi yafi alkhairi, shine mafi alkhairin neman da zaka yi. Amma in ka kyautata wajen wanne za na sa kenan ko, in ka kyautata wajen wannan neman, kaka shiga a ko kaka shiga hanyar da za ta zamto cutar mutane, ka zamto dan yaho ko. Yawanci matasa yanzu abin da suke da wasu daga ciki ko da ba mu san shi ba a nan mu arewa, sai dai can kudu kuɗin nan da sauransu, amma yanzu ya shigo mana wai a dare ɗaya za ka kuɗi saboda san zuciya, ka zo ka ringa haɗa wasu lambobi da sauransu, kana sace kuɗaɗen mutane a account ɗinsu. Tunda abin da suke yi yanzu kenan, akwai abin da ake za a sace kuɗinka a account, ba za ka ga alert ba ma. Yaro sai ya kawo ATM ɗin babansa ko ya kawo wasu lambobi da sauransu, shi wanda zai masa ya ce to za mu yi agreement, za mu yi 50-50, na ebo ma 100,000, to 50,000 zan ɗauka, zan baka 50,000. To sai ya sa wasu lambobi, sai ya kwaso kuɗin ba tare ma da uban ya ga alert ba, shikenan sai a zo ya amfani da kuɗin. Wannan ai ba daidai ba ne. Ta yaya za ka samu albarka da zaman lafiya kana irin wannan abu? Ka je ka yi aiki har zuwa lokacin da Allah zai kai ka samu wannan daraja ɗin. Su ma da suka samu ai ba a lokaci ɗaya suka samu ba, sai da aka sha gwagwarmaya da wahala na rayuwa. To shi yasa aka ce khairul kasabi, mafi alkhairin nema, kasabu yadil amil, shine mafi neman, ma'ana neman nema da mai aiki yi da hannunsa. Idza na sa in ya kyautata. Hadisi na ƙarshe daga cikin haƙƙin mai aikin idan ya kyautata aiki, manzo Allah yake cewa a'tul ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu. Manzo Allah yake cewa ku ba dan kwadago kuɗinsa, haƙƙinsa, ladansa tun kafin guminsa ya bushe. Wannan wajibi ne, dole ne idan mutum ya maka aiki ka ba shi take nan in ya gama maka aiki ka ba shi kuɗinsa. In baka da kuɗi gaya masa kafin ya ma aiki, za ka yi ma aiki amma sai nan da kwana kaza zan biya ka, ka yarda shikenan. Amma da yawa mutane wasu suna zalunci, sai mutum ya je bai da komai, wani sai ya fita yi wannan aikin bai yake samu abin da zai ci a gidansa, ya zo yi maka aiki sai ya gama ka ce kuma sai ya dawo lokaci kaza, ka zalunci shi. Manzo Allah yake cewa aqul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, ku ba wa mai aiki ladansa tun kafin guminsa ya bushe, zai ji daɗin wannan kuɗin ya amfani da su. Wakala ya ce inna Allah yuhibbu min al-abdi idza amila amalan an yutqinahu. Manzo Allah yake cewa hakika Allah yana so daga bawa idan zai yi aiki, daga cikin aiki ya kyautata wannan aiki. Da aikin da zaka ka kyautata shi, ka mutunta, ka yi mai kyau, to Allah yana son wannan kai mai aiki. Tunda an ce kai aiki a baka ladanka, to kai ma an zaka yi aikin kyautata, kada kai ha'inci, kada kai yaudara, kada kai algusu. Ko amsa ka aiki ka zo kai algusu, ka burbura, da aikin da zai zamto mai kyau a wajen Allah ka fita. Kada ka yaudari wanda ya baka aminci da amana. Idza tumina khani kenan, in aka amince maka kai ha'inci, ka sa abubuwa in gini ne a sa wanda yake mara kwari, zama gidajen da ake na siyarwa, sai a yi bulalluka marasa kwari, a sanya siminti kaɗan a yi wannan me yake da suna wannan bulan a yi shi da yawa. In za a yi bulo 50 sai a yi guda 100 da jakar siminti ƙwaya misali. Maimakon a yi guda 50 misali sai a ce a yi guda 100 a samu yawansa, sai ga ginin ba kwari, an zo an sayan maka. Duk wannan ha'inci ne. Manzo Allah ya ce Allah yana so daga bawa in zai yi aiki ya kyautata wannan aikin. In ka kyautata kai kuma sai a baka ladanka a take nan ka gama aiki tun kafin gumunka ya bushe. Za mu takaita a nan insha Allah. Daga cikin haƙƙoƙin ɗan adam akwai haƙƙi guda ɗaya da ya rage. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ji haƙƙun tamalluki kenan, shine za mu ji insha Allah. Sannan mu shiga haƙƙin mace a musulunci. Menene haƙƙin mace a musulunci? Ba kamar yadda ake yaudarar su, ake rudar su, musamman human right da ake magana a yanzu, zo su ce ai mata suna da yanci kaza kaza kaza, su yaudare su, su halakar da su. Ga abin da musulunci ya zo da shi, ya kwato musu yancin su, ya mutunta su, ya girmama su. Haka kamar yadda nace wancan lokacin aka yi suratul nisa, ko akwai suratul rijal ko babu, sai dai suratul nisa, saboda girmama mata da mutunta su da aka yi a musulunci.
In akwai sai ka mana suratul rijal. A wai ba a cikin suratul nisa ne wannan ko? To za mu takaita abin da muka faɗa daidai, Allah kuma mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka sauƙaƙa musu. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka inganta rayuwarmu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da talauci da yunwa da ake ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙi da taimako da gare ka. Marasa aure ko Allah ka ba su mata na gari, ko ka haɗa su da wanda suke ai zan zo wannan addu'a, ko ba sai an samu aikin za a yi auren ba, ko a samu sana'a tukuna, ko Allah ba su sana'a wacce za a marasa masu neman sana'a da aiki, Allah ka bulo musu da mafi alkhairi da kuma abin da zai taimake su a rayuwarsu duniya da lahira, su taimaki iyayensu da matansu da dukkanin wanda suke ƙarƙashin su. Allah ya sa albarka a cikin baki ɗaya, ka sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duniya da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon suturta wai ya ce ba za ya kau ba.
Kuma babban abin nan ko?
Ɗan uwa barin ɗagawa, don ganin ka samu baiwa.